Suna gudu. Ɗan cana na Musa, kura mai zuwan ɓata sai wata rana. Zaki kai mai abun bugu, ba a haye maka don wuya ka kai.
Tsaro suna gudu.
To.
Ɗan cana da Musa.
Allah ba mu lahiya zaki.
Abincin da za mu ci.
Ya Allah ba mu lahiya zaki.
Abincin da za mu ci. Tsaro.
Action.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da sauran tashoshinmu na watsa al'adun gargajiya. Barka ku da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin 'yan mazan jiya shiri ne da kan tattauna da tsohin 'yan dambe ko makallata ko makaɗa. Wani lokaci mukan yi bibiya kan tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. Yau muna cikin tsakiyar birnin Kano. A kazalika mun yi babban nasara kuma mun yi babban kamu, inda muke tare da wani shahararren ɗan wasa wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa sosai a harkar wasa a nashi lokaci. Amma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke? Yunusa Musa ɗan Cana. To kaga babu ma buƙatar dogon ƙarin bayani. Ɗan Cana, ya gida, ya haƙuri, ya wannan lokaci? To amin. Wannan gaskiya ne. To Alhaji Yunusa ɗan Cana, kafin mu shiga cikin ƙwaryar shirin gadan-gadan, shi wannan suna na ɗan Cana me yake nufi? Menene asalin sunan, ina aka samu shi?
Gaskiya ni ma dai mamaki sosai. Ne mamaki sosai wannan suna ɗan Cana na samo shi. Akwai abokaina da yawa da suka mutu waɗanda suke nan. Kuma bana manta akwai Rukanne, akwai Ado cikin duniya nan, akwai Ado Yaro, akwai da rai ko bayan akwai wani ce masa Liba Peace, shi ma kwanan ma ya rasu. Allah ya ji ƙan ya rasu, shi ma to wannan suna da samu ba ni ban fara dambe ba ne, ba fara dambe ba, ba komai ba. Ni cewa zan ci abinci a wannan abu. To muna zuwa kan Ningi, to ni suka ce a stadium in shiga dambe. Ce shiga dambe, ya tsaye shiga dambe. Ai ba da yawa. Suka ce ni shiga ce a ba shiga ba. To ana nan ana nan sai komawa. Ina kan dambe da sauransu sai muka shiga. Lokacin da an riƙe hannu, ina riƙe hannun gidana ƙanin. Hannu zai yi muka shiga kan suna muna sai shigo gidan dambe. To lokacin sai na ina
Na'am.
Sai na je wani guri ana ce masa Plaza Cinema. Ana BCC. To ina bana manta guna, akwai wani guna ana cewa Sibiri Riska, wani ana cewa Tandaki, shi ne ana kafa hagu da dama, hagu da dama. Nace to yau zan dambe in Allah ya yarda.
Na'am.
Aka yi dambe ce aka naɗa mun hannu aka mun. To abin da na gani a cikin kuɗin nan, sai na ce, "Ah, ai ga wani kamar ɗan Cana." To wallahi yanzu kafa ne kuma zan saka aka ce waye ya saka ba sani ba.
Kawai kai ka ji ana ce ma ɗan Cana.
Eh, na ji ana ce mun saboda wannan gwaninta da na yi, na kafa nan hagu da dama, hagu da dama. Na ai ga wani kamar ɗan Cana. To kamar ɗan Cana shi.
Inda ya ce kawai sai abin sai ya bi ka.
Sai abin ya bi ni har yanzu. Sai ma Yunusa Musa, inkiya ko ɗan Cana.
To ɗan Cana, mu duba shi wasan dambe, tun da ka riga magana tambayar da zan maka ta gaba ka ma riga ka ansa ta, kai ba gadon dambe kai ba. Ainihi kana iya tuna ko da wa ka fara buga damben ka na farko?
Eh, gaskiya akwai wani ma wanda muke dambe sosai, kuma abokina ne.
Na'am.
Kuma lokacin zuwa Lagos ma tare aka ɗebo shi zuwa Lagos. Ana ce masa Lawali Jibiya.
Lawalin Jibiya, wanga dai wanda a Jibiya wanda ke raye yanzu?
Eh, sosai kuwa, abokina ne sosai kuma lokacin suna fage muna ƙofar Nasarawa. Tare muke yawo muke komai, amma mun yi zo tafi arewa, mun kuma tafi kudu, to mun shigo ɗaya mun yi. Wallahi mun je mun shigo ɗaya mun yi dambe. Kuma.
Kana iya tuna dambenka na farko, buge ka an kai ko kisa ka yi?
Muna yara fa, wajen kisa 20 ne.
Kisa 20?
Wallahi shi kan mai gaje zai kai kan kaje ko shi da shi zai gama, eh, gaskiya ba wani ma ya faka din ba.
To da ƙarfin ku ya kawo da kai da Lawalin Jibiya, shin kun ci gaba da dambe ne ko bari kun kai?
A lokacin sosai ba, kawai dai abota ne da sauransu.
To ka yi maganar mai gidanka sai ka kawo sunan Anini. Anini kuma ya yi suna ne saboda kafa irin wadda yake yi, amma suna ce mishi ɗan jaki ma wani ɓangare saboda tsabar shi ƙarfi. Shin ga Anini ka koyi kafa ko kuma kai ko da ka shiga dambe kana da ra'ayin ka rinka yin kafa ne?
Bayan na gaya ma cewa bayan na shiga na je wannan sinima ko Plaza Cinema.
Na'am.
Ne na gani a fim na gani na gani. Nan ma ya zuwa da sauransu. Saboda ainihin mai gida ne, ina cewa na ce ai abin ƙani ne kuma shi ne dama. Shi ƙanin ma mai gidansa ana ce mai Sani. Cin da mai abin kauri. A gani to shi ƙanin ma bayan da shi ma Allah ya mace.
Shi wa Sani?
A shi ƙanin.
Anini. Shin wai bai daɗe da rasuwa ba ne?
Ya bai daɗe da rasuwa ba. Mai gidansa ma shi ma bai shi ma Allah ya mace. Shi ma ya rasu.
Ashe ko lokacin da ma shekara 2 da ta wuce da nake cewa zan je wurin mai gidan sama ana ake cewa ya rasu, ashe shekara 2 ma kila yana. To ɗan Cana, bari mu duba lokacin da ƙarfi ya kawo ga dangatan ka zama cikakken ɗan dambe. Ina sunanka ya fara fita inda duniya ta san da zaman ka?
Ba na ganin kama ni.
Na'am.
Kama ni, shi ne ya yi wani kaza kaza kaza. Ya kama ni. Akwai mutum da yake sa kuɗi aka bata, wallahi tallahi na ɗauka.
Kuɗinka naka na kanka?
Kuɗi na na kaina, ina son wannan damben.
Eh.
An sha wannan ya ba ƙirga.
To kamar yadda na tambaye ka, wane gari ne sunanka ya fara hita? Kaduna. Dalilin wane dambe?
Kaduna ana tunanin ana cin mota ta dambe ko ana kan wani ɗan dambe a ce an bashi mota. To Musa Musa ce shi aka ba mota ta dambe ko ɗan dambe ne aka ce wannan ya hau mota ta dambe. To wallahi mutum ya tambaya shi. Ko ya tambaya ya ji labarin cewa Ɗan Cana aka mota ta dambe.
Ga ɗan Cana aka gani. Na'am. To kamar suwa da suwa ne lokacin kai dambe da sunan Kaduna, kana iya tuna su?
Ko ba zan iya tuna su ba. Ana cewa Allah ji kare, Allah ji kan musulmi ne ya sa mutuwa hutu ce. Ana ce masa Sani Yawuri.
Sani Yawuri. Sanin Gurmaɗa ko?
Sani Yawuri ce amma za ka taɓa jin sunansa. Ba mu wasa da shi a nan Kano. Akwai wani mai gidana ana ce mai ƙani ne. Shi kuma akwai wani mai gidansa ana ce masa abokin wani ne.
Garba Mai Adda?
Garba Mai Adda.
Na'am.
Mai gidansa ne sosai. Haka haka suka zo da nan Wafa. Suka zo da baba wannan kin gari. Sai kowa ya kama kowa shi da mai gidan. Ana yana kawai mai gidan da ke kafa. Kawai sai shi tura sai ya faɗi. Kuma a dokar dambe in kai kafa an kama aka tura, to ba wani magana wai.
Wani kashi kisa ne, tabbas kisa ne.
Ya aka yi ko ya zaga, yana zaga, ko ya baya kawai zaga, kawai shi ko ya kama shi. Wannan Sani Allah ya kare, Allah ya musulmi, Sani Yawuri na gani. Ya ce, "Ɗan Cana, zo na wuce bismillah." Taɓa da shi ba. Gani, amma saboda wannan na kama wannan mai gidansa shi ne ya kama ni. To a nan mun dambe sosai, tun wurin da aka ba mu kuɗi, ba kuɗi sosai. Washe gari ya zo, za mu sake, aka ce ai ya kamata a ɗan huta. Ya tafi garinsu. Ana nan, ana nan, ana ce ina gurma nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Kaɗan. Sai sarkin dambe, ɗan dambe wani sarki, ɗan dambe shi ne wanda ke kafa dambe a Kaduna, a nan Unguwar Shanu, sunansa kenan ɗan dambe. To ne ko in dai ɗan dambe ne mutum, ko nawa ne zai ba da kuɗi a ce ko zai ba da mota, a ce da motar da komai da komai, dukiya kuma za ka je iyayenka a ɗauko. Muna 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 dambe a Kaduna, haka ba ya ji labarin ai sun dambe kaza kaza kaza, ko ya ce ɗauko shi. Juma'a bani mota. Ina zaune mun tuye fa muna zaune kawai ga ya zo. Inusa na ce, "Bismillah," ce, "Bismillah mana." Aka yi dambe turmi ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku, aka yi na huɗu. Wannan kuɗin da aka dawo. Aka yi da muka garab, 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 sai kuma tas. Inusa, garin ka ya waɗe.
Na je zan ɗaure nan, wallahi na ɗaga ɗaya, biyu ko shi ne. Aka ɗauki aka yi asibiti, doctor ya ce I'm sorry, wai me yake faruwa shi da wannan mutumin da me ya ba zuciyarsa ta taɓa. Ana cewa Sani ya
Wato shine duniya ke yaɗa cewa ɗan Cana shi ya zama ajalin Sani Yawuri. Kenan bayan an raba kuma ne dai kamar harbin da kai mishi ga zuciya shine ya kawo mishi wannan matsala ko yaya?
Shi kamar shi ne ma zai da shi kansa yake da ya wani na je zan tarar ma ya tafi ya tafi shi yake ana kisan kai.
Gaskiya ne.
A gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To sai da dai to Allah ya
Ai komi yana da sanadi. To haka ne.
Ce amma mun dai yawancin abubuwan da ya san.
Gaskiya sanadinta yana da yawa, mutuwa guda ce sanadin ke da yawa. Dan Cana, bancin Sani Yawuri, akwai sauran ɗan dambe da misali tsaran ku ne wannan lokaci. To bancin Sani Yawuri a nan Kaduna da wa kuma kai dambe ku?
Suna ma ni ba da akwai wani Habu, shi ma ya rasu.
Shekarau?
Habu ne shi ma ya dambe sosai.
To.
Akwai da shi ma shi ma in ya turo wata kama shi amma ba shi da
Wa kenan? Kafin mu kai ga su jirgi, bari mu tsaya waɗanda a nan kusa-kusa waɗanda misali aka yawan kawo damben ku da su. Akwai kasan Zaki Rage Ƙarfi. Bahago Zaki Rage Ƙarfi.
Zaki Rage Ƙarfi da ya ja ma ya faɗi yana mata da wani. Ina Sokoto ai.
Yana nan ya dan makance yanzu haka. Yana ɗaya daga cikin abokan damben ka na farko farko ko?
Shi ba abu ne. Ai da abu ne yake ba. Kuma arewa kuma. Idan ya idan ya bai sai shi ba dole kai shi saboda me ya kashe shi. Wannan rage ƙarfi da ake yi, ka san wannan tambayar nan, ka san asalin wannan rage ƙarfi? Ka sani ba?
Eh.
To mutuwa da shi. Ka ga nan naka?
Eh, nan gwiwa. Na'am.
Hagu ne shi dama. Na kai na kai kai kura da gat. Wani lokacin ma a nan yake.
Ya kake kwashewa da damben Zaki Rage Ƙarfi? Wace irin hikima kake nuna mai da dubara?
Kashi kwance zuwa ya kwashe mutum da dama yana kafa.
Gaskiya ne.
Ina dabara a to na kamu dai idan bai ka samu ne wanda yayi a zaɓin cewa ya ka samu.
Amma akwai ka da tsalle-tsalle kai kan.
A to yana mu shi ne. Wai shi ma na ma na kai na ma ne ba ta san ka je wata ka tambaye
Ya gaya min kayi mai kisa 10. Ya samu da ƙyar ya biyu.
To ai ba ƙarya kuma.
Ok, gaskiya ya faɗi kenan. To, akwai mu yi magana shi Abu Jirgi. Abu Jirgi a wannan lokaci ɗan Cana ka sani na sani. Ɗan dambe ne mai farin jini kuma ga dambe. Shin kun taɓa dambe da Abu Jirgi?
A shi ka kama shi shi wani amma dole kafa ne dai ana sakatare ana sakatare ce ba hujja ba kawai ne kuma za ka dai wani ne to wani ya kyau cewa na kama shi shi ne ke kawo mun irin wannan ne ba wani da ne wannan wani ba su Kaduna da Maiduguri a kan ke ba tare da cewa a'a an sa dare an zo za da mu.
Na'am.
Wani ne zaga da zo da kamar ya ce to satan satan ya kafa in zo za mu ga mutum zai buƙata zai yi ba.
Akwai abokin shi mai bai taɓa yadda shi ma kun kai dambe da shi ba. Akwai su Ɗahiru Mai Gaban Kano. Mai Gaban Karo, eh, abokin su Jirgi, abokin yawon su Jirgi ne.
To ina ganin cewa mun taɓa dambe da shi ya ɗaure ma ɗaure ma ɗaure ma ne.
Akwai kisa tsakanin ku da shi da To, kun ci shi akwai ɗan dilla. Eh. Shi ma bai taɓa yadda ba.
Wasa ne da sauransu.
To, tun da lokacin haɗe ce Gurumada da Jamus to ke. Da mun yi maganar Lawalin Ɗandume. Akwai Arewatawa still dai, amma kafin mu shiga cikinsu bari mu diba irin dambe-dambe wanda ya ƙara hidda kai duniya ta sanka.
Kowa in ana maganar ɗan Cana, ana maganar ɗan Cana, su da yawa maganar da ake yi na damben ku da kai da Gundumi. Ana maganar Gundumi, ɗan Cana da Gundumi sun yi dambe a Nijar. Ga abin da ya faru, wasu suna ta kawo maganganu daban-daban. Na san kai ma ka san, kana jin irin waɗannan maganganun.
Ana gaya mu sosai kuma shi.
Amma ba mu labarin da kanka, me ya faru tsakaninka da kai da Gundumi a Damagaram?
Kuma shi ana tambaye sa kaza kaza kaza, yan jaridu da yawa suna tambaye sa, in sun je ma su tambaye shi me yake faruwa da kai da yawancin yan dambe, baya so yi magana.
Baya so.
To wannan ai shirme ne, bayan kuma rashin ci gaba ne, kuma daƙiƙanci ne irin wannan. Bai kamata irin wannan, ya kamata ka faɗi gaskiya duk abin da ya faru. Ka gani? Ni da Gundumi ya tuba na ka taɓa kai shi a nan Kano da mai gida na kai ne suna dambe da shi, ya nace a shi aidi ne. To akwai lokacin da kullum nake kama shi kai, to baya yadda. To a lokacin akwai ɗan Kano zo ya gaya fa Yunusa, na ce na wani fa zai dambe da kai yau. Wani ce zai yi, ce zai yi a nan Kiss Gadi. Kuma haka aka yi, kuma yana zuwa ina garawa shi zo ya kama ni, ya ce "A'a, yau kuma?" Ce eh, yake da muka zo muna dambe. A lokacin muka fara dambe, taɓa dambe da shi a nan. Muna dambe, muna dambe, muna dambe, Allah ya bani sa'a na dake shi, na yi masa kafa kawai shi ya tafi faɗi. To lokacin da ka ce Gundumi maimakon ka yi haka.
Bai iya waigawa saboda ya bugu.
Ba zai taɓa, kuma ya fi sati ma bai shiga ba.
To daga nan sai magana zuwa damben ku Damagaram, gayyata ku aka yi ko kuma irin damben kasuwa ne ya haɗa ku can?
A ni wannan dambe da aka yi dama na competition ne ake, sarki yana sa yawancin abubuwa da sauransu. To ni kuma lokacin ina Maiduguri, ana Maiduguri na ji wannan akwai wani dambe da ake a Daura, ana ce masa damben Gani. Wani dambe da ake yi lokacin Gani yayi, to za a yi gari gari, mutum ya ga dama zai iya zuwa, kuma za a yi taro sosai. A na zo daga Maiduguri to na zo Kano, na to Kano na shi mota zuwa Gani. Ina zuwa shi ya haka ya haka ya haka kawai na ce ya kamata in je in gaida
Martaba sarki.
A wasan Shata da Shata. Muna zuwa daga Shata muka gaisa da sauran, ce wani ai ga wani kamar ɗan China kuma Sarki Usaini ɗan mai kotso ina neman ka. Na ce a ina Damagaram gaba ɗaya Gundumi yana can ya ci gaba, ina cika baki, babu wanda zai daka a bashi jaki ma shi a daka. Saboda haka ba ce ni wani wace, to shi ke ba damuwa. Akwai wani ana ce masa Arabin naira, Arabin ɗan China mai yadi. To ka zo ni da Arabi ka ɗauki shi ta mota kawai. Muna zuwa Damagaram kwana ɗaya, kwana biyu, shine ya kasa ana sassa a yawancin competition da sauransu. A nan ba za ka kama wani ba ko ka kama wani ba, za a sa abu kaza kai da kaza. To shi da lokacin da abin yake faruwa, sai zo wurin Sarki Usaini yana cewa shi ai ya kamata a sa masa wani abu, a sa masa wani abu, shi kaza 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 kaza. To da Allah ya kawo ni kuwa, sai ya ce to ai ya kamata a sa wa Gundumi doki da mai ɗauka ya zo. Hakan kuma kai aka ce an sa Gundumi doki. Na zo na ce to in Allah ya da ne masa haka, in Allah da wannan Najeriya ita yake tafiya, in Allah ya da.
Dokin?
Wallahi kuwa.
Kace Najeriya ya kuma Najeriya ma Kano.
A gode kuwa. Ka zo turmi ɗaya, turmi biyu, turmi uku, turmi huɗu, ba wanda kashe kowa. To shi da kansa ya ce wannan doki ya bai ɗan Cana. Eh, gaba da ka baya kuma bayan ya je ya cire kaya, zai cire kayansa, sai kif sai ya faɗi. Irin wannan ciwon da nake yi na taɓa yi, shi ma sai a gurin sai goce. To wannan aka ce yan kokowa ne abokansa suka bashi wani magani, kuma suka bashi wani guru ya sa a gindinsa. Saboda haka nan ko da an taru Damagaram gaba ɗaya ana dukansa, ba zai faɗi ba, saboda wannan ki faɗi ce.
Ki ɓaci je gare
Eh, shi kai wato amma da aka yi wannan kuma ya je da kansa ya ce abi ɗan can doki, aka bani doki, zo zo ya faɗi, ya faɗi. To kaji ƙarshen bugan da aka yi. Ɗan cana ita doki kuma har gida, har yau har gida, kuma har inda har can garinmu da sa aka kai doki kuma aka je aka sai da shi. Yawancin yan uwana mai taro mai sisi na ce kowa ba shi. Kaji Ƙarshen da abin da aka.
Wai dambe da Gundumi bai ƙara maka wani kurjini ga 'yan dambe ba? Saboda shi lokacin kamar ya riga ya shahe gaba ga manyan ma 'yan damben Najeriya, ballantana ƙanana. Wai wannan nasara da ka samu kan Gundumi bata sa 'yan dambe suna so su jin rinka jin tsoron ka ba?
Ya nasara kuma nasara zo nan kuma Allah tuma daga ma an yi a Kano kuma ya faɗi, an ji a da ɓangaren kuma an ci doki saboda shi. Kuma ma yawanci za a ke cewa ai kaza kaza kaza, kuma suna tarihi ma suna cewa ba wani ma ake bin Gundumi dan kisa bi ma an ban dan cana a gani.
Gaskiya ne, wannan gaskiya. To mu duba, akwai 'yan dambe bayan Gundumi waɗanda a wannan lokaci ma kafin ka kai ga shi Umaru Gundumi ɗin sai ka wuce da su. Akwai irin su Altinin Raha. Kun taɓa dambe da Altinin Raha?
A tuna.
Bahago Altinin Raha.
Babu Altinin.
Eh.
Hanya kuwa.
Ba ku taɓa dambe da shi ba?
Mata wani.
To akwai Mamman Mai Yasin.
Mamman Mai Yasin.
Eh, shi ne babban yaron Gundumi.
Ah, baki siriri ko?
Eh.
Mun taɓa da shi.
Bai da shi ba?
Ma abu taɓa da shi a ko a Lagos ne ma.
Akwai kisa tsakanin ku?
Ina zaman ba kisa.
To bancin shi akwai irin su Ruwan Gulmari.
Ruwan Gulmari ba baki ba, mun yi dambe da shi a Jora Badiya, shi ma ba kisa.
Shi ma ba kisa tsakanin. To akwai Mamman Raha.
Mamman Raha. A da mu da shi ba ne dai duk ayi wannan yan dambe da sauransu da ke.
Ka sani da duk wanda ka ji na kama ina da tabbacin ya dambe da kai. Da ka ji na kama su.
To kuma yana cewa ya kashe ni?
Akwai wanda sun kace sun buge ka. Ai ka san na san kuna bibiya waɗannan abubuwa, kuna sauraron su.
Ni wani lokacin ba na bibiya wallahi. A dai mutum na dai mutum dai zai san cewa mun yi dambe dai na kai ka da sauransu, tun ba irin wannan ba kamar ce ma na kashe mutum ma, to wajen ma zai zo same shi ce mun kaza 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 kaza. Rana.
To bari mu koma ɓangaren arewata wannan dan cana. Tunda duk da ba Gundumi ɗaya ne ka yi dambe da shi ba cikin manyan arewatawa. Akwai na tare da shi, akwai Lumu Tambol. Ka taɓa dambe da Lumu? Shi ya riƙe girman shi ne ko me faru?
Ni to Luma ai abokin Gundumin ne.
Eh, ai shi ne lokacin duk kai dambe da Gundumi ai sai kai da Lumu.
Sai ko amma ba taɓa dambe da shi wallahi.
Shi bai taɓa yadda kun kai dambe da shi ba.
Gaskiya ba.
To bayan su akwai Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin na.
Ina. To ai akwai wani abu guda ɗaya, Allah shi ɗaya, but shi ɗan sai na ai yaron jirgi ne ai.
Yaron Abu Jirgi ne tabbas.
Shi ne ya kawo shi Kaduna. A gani ya tsumulin matsa da nake cewa jirgi da sauransu, ya ce Yunusa bismillah, ce bismillah mana. Shi ne muka dan sosai a nan wajen turmi uku ba kisa. To shi washe gari baya nan. Kaji.
Akwai lokacin da ka tsare Kaduna ɗan cana, duk wanda ya zo da kai da Dogon da ke da ka lokacin duk wanda ya zo kun gama da shi. Babu mutum guda wanda kun ka raga lokacin ne an ka je an ka ɗauko Mamman Raba Gardama. Kuma ga labarin da na samu, damben nan na Kaduna radda Mamman ya zo rana ka buge shi.
To.
Tuwa ce kai yanzu ko?
Ba mutuwa ne, ran jima ma aka kawo shi ma ai. Kaga yana zuwa ga ran jima ma muka yi dambe lokaci ɗaya, kisa biyu ne masa lokacin. Akwai lokacin da muke muna da mun da ke shi je ta ba ya ba ni kuma na to sai ana ko na ce ana jika musulmi, ana ce sarki dan gyatin. To shine shi na to fa bayan shi ya dafa a ka'ida ai mutum ya mutu.
Ya faɗi.
To wato na to zan tafi wajen ƙarfi shi ce dan can can ina jiwa bayan na ga sai na ya bayana zai kara muni. Shi ne kara masa ko shi je abin nan.
To kamar yadda makaɗin Mamman Raba Gardama ke yawan faɗi, Musa Dan Gulmi, cewa da Mamman ya sa ka gaba sai da ya ma kisa 15 kafin ka sake waiwayowa ka buge Mamman. Da Allah a takaici Mamman ya yi maka makisa nawa kai wanda ka sani?
Gaskiya ƙarya ne, kisa 15 ya kace abin nan a yadda wallahi.
Wato magana kisa biyar bata mata 15 bata taso.
Wallahi ba ko biyar ma bata taso wallahi.
Wai Mamman bai buge ka ko sau biyar ba?
A yi ba yi, amma ni ma ya kashe ni, ya kashe na Kano, ya kashe na Kaduna. Kaga ni ma na kai shi a Kaduna two times nan, so biyu na kai shi.
To a taƙaice kenan shi Mamman Raba Gardama, a game yadda bayanin kake nuna Mamman kisa biyu ne kai mishi, biye maka biyu kenan, bakin haka nan damben ku ya tsaya ko yaya?
To shi zan ga duk mutum zai yi kaza kaza ba zai ce abu na ma dai Allah ya ji kare, Allah ya ji kan musulmi dai ya tafi. Wato ba cewa ni kaza kaza da sauransu.
Ok, to baka so a yi magana irin Mamman gabi dangane da irin waɗanga Abubuwa. To bari mu takaita, Dan Cana, tun da jiranka ake yi. Don da Allah ya sake dawowa da ni, abinda ba mu tattauna ba mun isuwa, tun da dai kana cikin uzuri gaskiya. Duk cikin damben da ka yi, Dan Cana, wani dambe ne a baka taɓa mancewa da shi?
To ai Allah tuwa wanda ba ni manta yi ba ta mun darji ai ga shi nan marigayi ɗin nan a lokacin.
Mamman Raba Gardama?
A shi Sanin Yawuri. Da muka yi damar shi a Kaduna, na fi sati ɗaya ina juyamun cewa ana cewa ma shiga damar, na shiga damar bana wani katabus kawai gaba ɗaya jikina kamar an zare mun laka mana Allah ta'ala.
To kai kuma wani kisa an kai ma shi kuma wanda baka mancewa da shi?
To eh, kisa da ma haka yake. Akwai wani a Kingsway, ina zama baka san Kingsway ɗin ba, a nan a Kaduna ne. Wani ɗan kaɗan kallo ya taɓa kashe ni, amma tun da kanan kuma ni har yanzu ba san ban gan shi ba.
Dan kallo ne ya tube ranar da ya fara dambe ya buge?
Ba dan lokacin muna kamar muna lokacin kamar muna ya fi shekara 30 ne kai ma, kamar muna ne lokacin dan mun kisu da ake a kisu ɗin ma, ai shekaru ma zai kai 35 ko haka.
Jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Kasancewa shi bakonmu na yau, wato Alhaji Yunusa Dan Cana, yana cikin uzuri, kuma ga shirye-shiryen damben gasar final da ake yi, kuma ya baro na gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. To a dalilin wannan ne za mu dakata da ita wannan tattaunawa a nan, kuma mu yi mishi uzuri akan abin da yake ciki. Ta Dan Cana, muna godiya. A madadin doyan suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Hamisu A Sharif Kano mai ɗaukar mahoto a daidai wannan lokaci, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.